Saboda haka in ya biya mu ran nan ba zai sake biyan mu ba. To shikenan, da ya biya mu sai muka ce to mu ma kar a zo a ce mu tafi, mu ma mu je mu kashe kuɗin nan. Sai muka shiga kasuwa. To shi kuma kashe gari kenan, shi kuma ya shiga jirgi kai, mu kuma mun shiga kasuwa. Muna cikin siye-siye da kuɗin nan da ya biya mu, sai muka ji an ce jirgin ya faɗi a Kano, ya ƙone. 1957. Kaga shekara 3 kenan ina aiki. To a ɗan abin da ake biyan mu 2,000 ne. A ciki nake yagewa in saka dashi, nake yagewa in saka dashi, nake yagewa in saka dashi, har na tara kuɗi na ɗauki dashin na biya maka.
Kuɗin aikin hajjin a wannan shekara ya kai nawa?
Oho, a aiki shekarar sannan kuɗin aikin hajji ba shi da tsada, ba tsada gaskiya.
Ya kai 10,000?
Kai, anya zai kai 10,000? Masu kiɗan ƙwarya, idan za a yi bikin za a kawo kayan aurenta a cikin, akwai wanda aka kawo nasu a lefe, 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 ka san lefe? To lefe a ciki za a kawo kayan.
Au, to lefen wani abu ne ke.
Eh.
To ya yake shi lefen? Shine ya samo asalin suna yanzu in za a kawo lefe ake cewa lefe ke.
Yauwa, an kawo lefen wance ba?
To shi ya lefen yake?
Eh, to sai a kawo a lefe.
Menene lefe?
Lefe da kaba ake yin sa.
To.
Mata suna yin sa, su saka abin nan ɗin su auduga a cikin lefe. Ga kuma taskira, ita kuma an yi ta ita ma, sai ga kayan.
To shine yanzu akwati ya maye gurbin.
To shine yanzu akwati ya maye gurbin lefe. Sai ake kawo akwatuna, sai a kawo kayan wance, sai a kawo ga lefen wance, ko kuma a ce ga akwatin wance an kawo, ga zannuwanta nan, ga komai da komai an kawo. To da haka, da haka, da haka, komai babu fitina.
Kamar biki in zai kasance akwai abu da kuke a ce an je gudu an yi kaza, ko ku a lokacin babu shi?
To wannan gudu da ake yi, in za a sa amarya a lalle ran Lahadi, rannan ake zuwa gudu. To ita yarinyar za ta gaya wa iyayenta, za su taimaka su kawo kuɗi su bata. Ai wanda ya aure ta, ita amaryar zai bata kuɗin zuwa gudu. Su ma 'yan matan kowanne wacce ike santa zai bata kuɗin gudu. Ko nawa ne zai bata, ko da yawa ko kaɗan. To idan yamma ta yi sai su tafi kasuwa, kasuwar Kurmi.
To da gudu ake tafiya kasuwar ko me yasa?
A'a, a hankali ake tafiya.
Au, to.
Ana cewa dai yau, yau gudun wance.
To.
Sunan abin ne gudu, amma ba gudun ake ba. A hankali suke tafiya, suna tafe suna wasa da dariya har su je. Su je daman an babba su, kowanne saurayinta ya bata, wacce bata da saurayi babanta ko yayanta shine zai bata kuɗin gudu, dan ba za ta tafi hannunta haka ba. Su je su sassayo 'yan abubuwa, su siyo su ɗan tangaran ne, su 'yan kwanuka ne, duk dai abin da kike so shi za ki siyo. Sannan wajen abinci ki siyo su ɗan balangu ne, su ɗan tsire ne, su me take da suna gurasa, duk dai ku siyo abin da za ku yi amfani da shi in an muku aure, kuma ku siyo abin da za ku zo ku ci a gida, ku san wa iyayenku, ku san wa ƙannenku. In dare ya yi su zauna suna hira suna cin wannan abin da suka siyo. Suna yi wa amarya waƙa.
Sannan a ɗaura auren yaushe kenan?
Sannan a ɗaura aure. In aka ɗaura aure kuma sai a sa ranar biki, kamar yadda na ce an kawo kayanta komai da komai. To ranar da za a sa ta a lalle, rannan akwai mata tsofaffi masu sa su a lalle. Sai su zo, sai a kawo ta a ajiye ta a wani ɗan fili a gidan nasu. A zaunar da ita, an ɗaura mata zaninta, sai a zaunar da ita a kan ko turmi ko dai wata 'yar kujera haka ko turmi. To shi kenan, za a wanke, ana wanke mata kai. Sai 'yan matan su zo su ne mata waƙa. Ai yaraye daure jure, ai yaraye daure jure, dan ba akan kika fara ba. Inda akan kika fara ne da kin ci kuka kin ƙoshi. Kuma kukan take ana wanke kai, tsofaffin nan suna wanke kai. Tsofaffin ma ba su ƙyale su ba. 'Yar tsohuwa mai ɗan ƙoƙo, Tsohuwa mai wankin nan Allah ya kaski mu sha gari. Allah ya kaski watan gobe, Allah ya kaski watan gobe, Allah ya kaski mu sha gari.
Wai saboda an taya amarya takaici.
To su kuma tsofaffin nan suka ji haushin da an ce musu Allah ya kasu watan gobe, ɗan ragowar ruwan nan sai su watso musu, sai su fita a guje yaran.
To ko shine wankan amarya wannan?
Shine wankan amarya.
Yanzu an daina yi ai ko?
A'a, an daina wannan, duk an daina wannan. An daina.
To dama yana da wani amfani ne ko kawai al'ada ce?
A'a, al'ada ce. Al'ada ce, za a wanke mata kanta, a gyara mata shi, a yi mata kitso ran Asabar a kai ta ɗakin mijinta.
To kamar mu dawo abin da ya shafi.
Kuma ɗakin mijin nata za a je, iyayenta su je da kaya, da tasoshi, da kwanuka, da gado, da katifa, duk a je a gyara ɗaki. A ɗauki, akwai tsofaffi waɗanda suke zuwa su liƙa, su kakkafa tasoshi, su lilliƙa farantai a ɗaki. A gyara ɗakin amarya tas. Sannan miji ya zo siyan baki da shi da abokansa. Ta zo ta zauna ba in ba mm, ta yi shiru. Ana ta magana, ana ta magana, ba za ta yi magana ba sai ya sai bakin. Shi sa ake cewa wane ya zo ya sai bakin amarya. Kawo kuɗi da goro da turare da meye duk ya bata. To an zo an sai bakin amarya.
To akwai abin da ake cewa dandali, wanda a ƙasar Hausa 'yan mata sukan zuwa domin nishaɗi. Ban sani ba ko Hajiya ta kasance a baya ɗaya daga cikin mahalarta dandali, sai ki ba mu kamar ko ki ɗan ba mu labarin yadda dandalin yake a da.
Dandali?
Eh.
A to mu dai dandali sai na wasa.
Shi ɗin.
Dandali na wasa, 'yan mata ne suke wasa a dandali. Su yi waƙoƙi iri-iri. Su yi waƙoƙinsu iri-iri.
Gaɗa kenan.
Eh.
To.
Su yi waƙoƙinsu iri-iri.
Ita ba sai biki ake ba?
A'a, ba sai biki ba. Wasa. Wasan 'yan mata ake yi. Wasan 'yan mata. To aikin jarida dai duk bai wuce wannan da nake yi har yanzu ba. Saboda mun yi filin mata, mun yi filin yara, ba wanda ba mu yi ba.
Amma da wannan filayen kin je wani mataki da a rayuwa ke baki taɓa tunanin za ki je ba?
A'a, ana har 'yan garuruwa muna zuwa. Kaman local government, local government ɗin nan ana zuwa. Duk jarida muna zuwa. Kaman in ana wani abu sai a ce mu je. Ɗan abin da muka yi, muka je muka karanto mu zo sai mu faɗa a cikin gidan rediyo.
To kamar Makka fa, wasu sun ce an je hajji an yi kaza sanadiyar aiki ko?
To Makka, na je Makka.
To.
Wato a kaga kamar yadda nace da kai January, February an bani takardar aiki ko a 1964 ko? To 1964 ɗin nan, 1964, sai 1965, sai 1966 ko? Sai 1967. Kaga shekara 3 kenan ina aiki. To a ɗan abin da ake biyan mu 2,000 ne. A ciki nake yagewa in saka dashi. Nake yagewa in saka dashi, nake yagewa in saka dashi. Har na tara kuɗi, na ɗauki dashin na biya Makka.
Kuma kuɗin da yawa a lokacin?
Eh?
Nawa ne ɗaukan?
Ɗaukan? Dashin? A'a, abin da kake sakawa shine za a lissafa.
Kuɗin hajjin wai a lokacin ya kai nawa?
An nace maka aikin 2,000 ake biyan mu.
Eh, kuɗin aikin hajjin a wannan shekara ya kai nawa?
Oho, a aiki shekara sannan kuɗin aikin hajji ba shi da tsada. Ba tsada gaskiya.
Ya kai 10,000?
Kai, anya zai kai 10,000? Ni dai gaskiya na manta. Amma kuɗin dai gaskiya ba shi da yawa.
Na gane.
Sai na biya kuɗin aikin hajji 1964. A'a, 1970. Kaga shekara ta 3 a aiki sannan. To sai na biya na je Makka. Da na je Makka 1970 ko?
70, eh.
Yauwa, kaga shekara 3 ana aiki na je. To da na je da muka dawo, sai kuma mijin yayata Alhaji Halilu Ibrahim Kwastam. Shi kwastam ne.
Saboda haka sai i mana hanya da yake sannan aikin haji yana hannun Nigerian Airways, ba Pilgrim ba, yana hannun Nigerian Airways. Saboda haka da yake ina da hannu a gurin, sai i mana hanya, sai aka ɗauke mu aikin taimakawa alhazai. Mu mata mu taimakawa mata. Tun da mun je hajin, maza su taimakawa maza, sai aka ɗauke mu, sai muka yi wannan aikin. Nigerian Airways ce ta ɗauke mu muka yi 1970, 78 kenan ko 79. To muka je muka taimakawa mata, maza suka taimakawa maza. To akwai shekara ta ƙarshe ta uku muna cikin wannan aiki. Wanda ya biya mu aiki, ke biya mu kuɗin kwana bakwai bakwai, kuɗin me ake ce masa? Kuɗin
Kuɗin me kenan?
Kuɗin, don Allah, kuɗin dai da ake ba mutane.
Guzuri?
Eh?
Guzuri ko me?
Kwana bakwai bakwai ake biyan mu.
A aiki?
Eh.
To allowance ko kuma albashi?
Allowance, allowance.
To.
To kaga a Makan ana biyan mu.
Eh,
A nan Kano kafin mu tafi ana biyan mu. Idan mun je can ana biyan mu. To saboda haka wanda ya biya mu allowance ɗin nan, sai ya ce shi ya bar matarsa da tsohon ciki da 'yarsa mace yayayya. Saboda haka shi yau in ya biya mu ba zai kuma biyan mu ba. So yake ya tafi gida. Muka ce ya za ka tafi ka bar mu? Sai ya ce a'a, zan je in ga matata da 'yata. Ina aiki a Legas. Shi ma aka ɗauko shi aiki, shi ne yake biyan mu allowance. Saboda haka in ya biya mu ran nan ba zai sake biyan mu ba. To shi kenan da ya biya mu sai muka ce to mu ma kar a zo a ce mu tafi, mu ma mu je mu kashe kuɗin nan. Sai muka shiga kasuwa. To shi kuma kashe gari kenan, shi kuma ya shiga mota ya tafi. Ya shiga jirgi kai, mu kuma mun shiga kasuwa. Muna cikin siye-siye da kuɗin nan da ya biya mu, sai muka ji an ce jirgin ya faɗi a Kano ya ƙone.
Jirgin Gwammaja kenan.
Waɗanda suke ciki, waɗanda suke ciki sun mutu, waɗanda ba su mutu ba an kai su asibiti, ba wanda ya rayu. Wannan bawan Allah bai je ya ga matarsa da 'yarsa ba.
Shine jirgin Kano na Gwammaja kenan?
Eh?
Shine jirgin da ya faɗi a Kano a unguwar Gwammaja ko wanne?
Shi ne dai a filin jirgin ya faɗi. Duk mutanen da suke cikin jirgin ba wanda ya rayu. Waɗanda suka mutu sun mutu, aka yi musu jana'iza. Waɗanda ba su mutu ba an kai su asibiti. Duk a hankali a hankali suka ƙare, ba wanda ya rayu a cikinsu. Mu kuma muna Jidda. Wannan jirgi ya faɗi. Saboda haka sai aiki ya tsaya cik. Alhazai na Makka suna Makka, na Madina suna Madina, na Jidda suna Jidda. Na Kano kuma gashi sun riga sun zo Kano, ga abin da ya faru.
Na Jidda ko na Makka suna tsoron hawowa jirgi su dawo Najeriya saboda wancan abin ko yaya?
Ƙwarai. To saboda haka sai a hankali a hankali aka dawo da mu. To da aka dawo da mu, to wannan aiki da muka yi wa Nigerian Airways, mun je wannan shine na uku, ga abin da ya faru. To saboda haka sai aikin haji sai ya tashi daga hannun Nigerian Airways sai ya koma hannun Pilgrim. To saboda haka aikin nan da muka yi musu sun ji daɗinsa, sai suka ba mu takardun yabo. Suka ba mu takardun yabo kuma ɗan allowance ɗinmu da ba su biya mu ba kafin mu tafi, sai aka ce mutanen nan kafin su tafi ba mu biya su allowance ɗinsu na ƙarshe ba, gara mu biya su. To wannan da aka bani in gaya maka su ne na zo na sai babur da su. Wa'annan kuɗin. Su na sai babur da su. Na gaya maka daman na sai keke. Ina sai da shekara 9 ina hawa keke na sannan na sai babur. To da wannan kuɗin da Nigerian Airways ta ba mu, wallahi da su na sai babur. Na zo na sai mota Mini Morris, na sai mota Toyota Corolla.
An yi faɗi tashi.
A'a, alhamdulillah.
To yanzu ranki ya daɗe, kamar 'ya'ya da jikoki ana da su sun kai nawa?
A ai ni ban san iyakarsu ba ma, saboda akwai nawa akwai na 'yan uwa.
Wanda da an riƙe su.
Akwai nawa akwai na 'yan uwa, wallahi suna nan da yawa.
To a wannan gaba, tun da lokaci ya cin mana, da menene saƙonki ga masoya na duniya wanda suke, menene saƙonki ga masoya na duniya da suke sauraron ki a ko da yaushe?
Eh? Ai ni wallahi saƙona da su sai godiya, sai san sai Allah ya musu albarka. Duk inda na gamu da mutumin da na sani tintintini muka gaisa da shi, sai na ce da shi yaya gida, yaya iyali, yaya 'yan uwa maza da mata, sannun ku, Allah ya muku albarka, Allah isa a gama lafiya. Waɗanda suka rigaye mu kuma Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Duk wanda na gamu da shi, ko wasiƙa ne ko waya ne, duk a haka nake. Kowa ina masa Allah san barka wallahi.
To muna godiya da aka bamu wannan lokaci. A yi sallama da masu sauraro.
To kace da za a karanta katin namiji.
Yau to a karanta katin namiji sai a yi sallama da masu sauraro.
To bari in karanta wannan. Shugaba Alhaji Ali Elvis na Alhaji Malam Tireda Ƙofar Wambai a nan Kano. Ka ce kana jin daɗin, ka san na gaya maka ina zaɓen Abba Gida Gida ko? Kana jin daɗin abubuwan da Abba Gida Gida yake yi a Kano, gwamna a Kano cikinta da wajenta, da local government ɗin mu 44 duk yake mana komai. Ka ce ka ji daɗi, yana taimakawa makarantu, yana taimakawa asibitoci, yana taimakawa yara maza da mata, zawarawa, ya yi musu aure, ya yi musu kaza kaza. Saboda haka to kai ma ka ce a, saboda haka ka ce a gayar maka da likita Alhaji Abba Roli layin kasuwar mata Fage, da shugaba Sha'aibu na Madi Tumfafi Haƙuri Wadar Meshi, da kuma shugaba Sha'aibu Bagobiri Ɗaci Mai Katako, da Musbahu ɗan mai kuɗi alƙalin rigima Sheshe, da shugaba Alhaji Sani ɗan kaka mai fanta bakin caji ofis kasuwar sabon garin nan, tare da Malam Bingo Baban Ali da Sani, da kuma shugaba Alhaji Bello Dabai likitan hula na Alhaji Mamuda mai barkono, da kuma shugaba Badamasi mai adashi gyaɗe-gyaɗe gida ko mota ko kujerar maka. To Malam Ali Elvis kenan.
Waɗannan mutanen da kika karanta tun da can ana jin su a Zaɓi Sonka, har yanzu dai su ake ji.
Eh, su ake ji.
To me yasa wai?
Eh?
Me yasa ko matasa ne na yanzu ba su karɓa ba?
To ai duk ai katunan da aka baka su kake karantawa.
Eh, haka ne.
Suna nan a laburare a ajiye, sai a baka. To duk su ne na waɗannan mutane. Ka gansu duk su ne.
Yanzu waɗannan duk suna raye.
Duk su ne ga su. Kaga wannan kuma Alhaji Bakade Baka nake Ciromawa. Kace kana jin daɗin abubuwan da Abba Gida Gida yake yi a Kano. Kace musamman yadda yake taimakawa maza ya ba su jari su taimakawa matansu da 'ya'yansu har da 'yan uwa har da maƙota. Sannan kace a gayar maka da wato matanka Hajiya Hindatu da Hajiya Baito da kuma Hajiya Duduwa, tare da Alhaji Idi Mai Doya Zuwo unguwar Garba, da Ya'u angon Halima, angon Halimatu Sadiya, da kuma ɗan Asabe kowa naka ɗan shayi Rimin Gado, da mai kuɗi alƙalin rigima Sheshe, da kuma Alhaji Malam Bingo Baban Ali da Sani. To
Wai shi mai kuɗi alƙalin rigima.
Eh.
Shi rigima kawai kullum yake wa shari'a.
To haka dai yake mai kuɗi alƙalin, mai kuɗi alƙalin rigima.
ce. Ga wani kiwon kare asarar naira.
Eh, duk za ka ji ana karanta su.
Eh.
Yanda ka ji na karanta haka za ka ji wani mace ta karanta. Yanzu kamar yanzu ɗin nan ɗazu ɗazu akwai wata ta shiga za ta yi rikodin yau, ita za ta yi na dare zaɓen mu kwana lafiya. Binta Shehu Brigade za ka ji ta. In ka saurara zaɓen mu kwana lafiya za ka ji Binta Shehu Brigade tana karantawa.
To ita ke kika koya mata?
Eh?
Ke kika koyar da ita Binta Shehu?
Duk tare, duk dai a nan gidan suka same ni. Saboda kaga ni ba aiki aka ɗauke ni ba. An ɗauke ni aiki asibitin yara na shekara 35 tun na ritaya. Na fi shekara 20 da ritaya asibitin yara. Amma yan gidan rediyo har yanzu ina nan.
Ba ke ritaya a nan ba?
Ban yi ritaya, to ba aiki aka ɗauke ni ba. In zo in yi kawai in tafi aka ɗauke ni.
To saboda haka har yanzu Har yanzu akan hakan nake.
Kuma har yanzu akan hakan kike?
Mun yi filin mata, mun yi filin yara, mun yi gaishe-gaishe, mun yi duk dai.
To Hajiya, muna godiya da aka bamu wannan lokaci, a yi sallama da masu sauraro.
To jama'a, kamar yadda dai kuka ji, ni ce Mariya Galadanci, Rediyo Kano, kuma na yi aikin asibitin yara. Na shekara 35 tuntuni na yi ritaya. Akwai mata da yawa waɗanda suke suna nan sun kai mana 'ya'ya, mun taimaka musu a asibiti. Har yanzu idan suka gan mu kamar za su goya mu, sai ta ce mana, "Sannu, Allah ya miki albarka, ba abin da ba ku yi mana asibitin yara ba, ba abin da za mu ce da ku. Kuma muna jin ku a rediyo kun ce mu yi kaza, mu bar kaza, mu zauna da iyaye lafiya, mu zauna da miji lafiya, mu zauna da kishiya lafiya, mu zauna da 'yan haya lafiya in a hayar gida muke. Kullum a haka muke, ku zauna lafiya." Mu faɗa a rediyo, mu faɗa musu a asibitin yara.
To mecece nasiha guda ɗaya da zaki ga al'umma, musamman akan yanayin rayuwa? Nasiha, wace nasiha zaki wa mutane akan rayuwa?
To nasiha da zan wa jama'a maza da mata shine duk inda kuke ku zauna lafiya. Duk inda kuke ku zauna lafiya. Da iyaye ne a zauna lafiya, da mata ne a zauna lafiya, da 'yan haya ne a zauna lafiya, da maƙota ne a zauna lafiya, a zauna lafiya. In za a ci abinci ma a ci tare, alhamdulillah. In ka ci abinci da maƙocinka ka ji daɗi, shi ma ya ji daɗi. To saboda haka a zauna lafiya, a zauna lafiya.
To muna godiya da aka bamu wannan lokaci.
To.
AMC Hausa, hasken al'umma.